Wanda kuma wannan baya karewa har abada, ana samun masu siffatuwa da addini don su rusa addini din. Ana ma sponsoring ɗinsu daga ƙasashen waje a karantar da su, manufar shine don su zo su rusa addini. Shi zaka ji da ce ai an buɗe masallaci, masallacin na maza ne amma limamiyar mace ce. Ai kai ka san wani shaidancin bai da alaka da addini. Wai kuma sai ta zo ko hijabi babu, sai ta dame ta dame, wai sai ta zo ita ce liman, kuma ga gardawa a bayanta. Allah wadanna kai lalace, Allah wadanna kai lalace. Sai wai duka wai a nuna duniya wai ana modernizing addini. Addinin Musulunci bai buƙatar modernization. Abin da yake addini shine moderation. Babu extremism a Musulunci, babu laxity, babu extremism, babu laxity, babu wuce gona da iri da tsanantawa, babu kuma yin tafiyar hawainiya. Tsaka-tsakiya ne dukkan karantarwar addinin Musulunci. Shi yasa a ka'ida shine mu riƙe Musulunci bai buƙatan wani modernization. Daman shi modern ne kuma civilized addini ne. Duk wanda kaga yake bayanin wai a gyara shi, a canja dokar Allah, yana ga zamani ya lalace, ko jahili ne ko makiyin addini din, ko kuma me, ko kuma karan farautan wasu mutane ne, bi ma'ana munafuki ne. Amma musulmi na hakika baya yi wa Allah gyara, baya yi wa fiyayyen halitta gyara. Yadda aka yi addinin a zamanin sahabbai, haka za mu roƙi Allah, Allah ya samu mutu muna yin addinin a haka. Amma babu wata dokar Allah da take son wai ɗan adam ya zauna ya gyara ta. Me amfanin civilization ɗin da babu addini? Civilization da babu addini fa gashi nan muna gani a ƙasashen waje. Wai mace sai ta fito a talabijin, wai saboda wayewa, kare kare ne zai zo public live, wai yana mu'amala da ita a gaban jama'a, wai shine civilization. Ko kuma namiji ya auri namiji, wai mace ta auri mace, wai shine wayewa. Don Allah, ko a animal kingdom ana yin wannan? Sai a ce civilization a karantar da mata bayyana tsiraici, mace ta fito dukkan halittan jikinta a fili, wai shine wayewa. In wannan ne wayewa, muna maimaita miki, wallahi tinkiya da akuya sun fi ki wayewa. Har yanzu ke daƙiƙiya ce, ba ƙauyiya, daƙiƙiya, ba ki waye ba. Ai ita akuya, haihuwar da aka haife ta, haihuwar uwarta haka take yawo, babu riga, babu wando, babu ko ɗan fante, ba komai. Ina shine wayewa? To har yanzu a wayewanki tinkiya da akuya da jaki da alade sun fi ki, ba ƙauyar banza ta wofi. Ina wayewa a ciki? Ina kika waye? Ga awaki nan sun zama wayayyu, ba shine ba? Ba wai wayewan shine a riƙa koyi da dabbobi ba? Ha, wayewa kina zama kamar saiwar doya? Ba za ki wayewan zinare ba? In ka je sayan zinare za ka gan shi a shago a cikin gilashi, an ɗauko tsumma an rufe, an yi komai. Amma in ka zo ka samu doya mayya a bakin hanya ake zuba ta, in ka saya ka yi ɗiban karan mahaukaciya ga rabe. Ka taɓa ganin doya an sa ta a cikin gilashi a shago? Haba, ba shine wayewan doya ba? To ki zama doya mana. Haba, ina wayewa? Dabban ciwo shine wayewa? Wallahi civilization shine addini. Kar ka yadda ko ki yadda wani ya yaudare ku wai ana ga wai addini ba wayewa bane. Har ga Allah, addini shine wayewa. Mu muna tunƙaho mu masu son koyi da addini ne. Ba mu isa ba, kuma mu ba kowa ba ne, amma muna son Allah ya mana baiwa da siffar masu koyi da addini, mu rayu a haka, mu mutu a haka, saboda addini shi ya koya mana adalci da gaskiya da riƙon amana da tausayi da duk abin da ka gani na nagarta tare da mu, addini ya koya mana. Inda babu addini, ai yanzu da mu 'yan tasha ne. Inda babu addini da 'yan tasha ne. Yanzu watakila da ba addini, irin aran ma watakila yadda gaya muku ya yi ritaya dai daga dambe, yanzu kan alkalin dambe ne, referee ne na dambe. Amma yanzu ka duba shi a nitse, ya shiga nan ya ɗauko aya, ya shiga nan. To ba addini mai za a yi wannan? Jama'a, addini shine wayewa. Allah ta'ala ka ba mu ikon riko da addini.